Tasu sai ya zo gurin malam namu, Allah ya ji kansa. Ya ce, malam, ina so ina neman fatawa ne, ni ne na saki matata saki uku. Malam ya tambaye saki ukun da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya ce a da jumla ɗaya ce. Malam ya ce, ashe ba ka da mutunci kai? Ka saki matar ta ka saki uku ka zo ka ce wai ni kake neman fatawa a guna in maka sauƙi, so kake in halatta? Allah ya ji kan malam namu, shi ma zafi ne da shi. Kuma su in je kana neman malaman da suka riƙe malikiya 100%, su malam namu. Malam namu ya masa fata-fata ya kore, ce kar ka ƙara da guri na akan irin wannan zance. To shine ka'ida. In mutum ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, to ɗaya ne. Zai sai ta je ta yi idda. Iddar kuma za mu karanta in Allah ya yarda gobe ko jibi, tun da muna bayanin saki. In ya sake ta saki ɗaya, ba gida za ta koma ta idda ba, a gidansa za ta zauna. Shi ne abin da ya fi dacewa da musulunci. Saki biyu a gidansa za ta zauna. In ya ce saki uku da wannan daidai din, sai ta tafi gidansu, shi kenan ba kare bin da duk za mu bayani insha Allah ta'ala. Na.
Yawa sannan sai bambancin idan aka ce imam da sayyidina.
Na.
Kan kamar sahabbai malam za ka ga kamar sayyidina Umar, kaga sayyidina Abubakar, sayyidina Usman, kaga duk sayyidina ne ce musu. Amma shi Imam Ali kaga ana ce masa Imam Ali, su kuma ana ce musu sayyidina. To shi bambancin imam da sayyidi din duk hukunci ɗaya ne ko kuma kowane matsayinsa daban?
Na'am, shi kalmar sayyidina ita kalma ce kawai ta an ce kamar sayyidina shugabana ko masta, kawai mai gidana ko shugabana, kawai mutlaka. Kuma ta iya yiwa kalmar za ta iya yiwa shugabanka ne a gun aiki ko shugabanka ne na gari, ko kuwa kawai kana ganin kyautatawa ce da yana gaba da kai a girma sai ka ce mai sayyidina, ko a kana ganin kalma ce ta ilimi ya fi ka sai ka ce mai sayyidina. Duk tana iya hawa ko ina a inda ta zo a bisa cewar shi wannan da ka faɗawa jagorantar ka yake. Kalmar imamuna ita ma mutlaqan tana nuni akan jagoranka, shugabanka. Idan mun koma duk da karatun yana da faɗi, shi ma sayyidina Ali ana ce masa sayyidina, shi ma sayyidina ne. Kamar yadda ake gaya musu sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, shi ma sayyidina ne. An gane? Imamuna ita kuma a gurin malaman Shi'a, kalmar imamiyya yanda ta samo asali cewar akwai jimlar hadisi da ya zo wanda a gurin malaman Shi'a hadisin cewar manzo Allah ya ce wanda za su gaji kalifanci imamai guda 12. Ka fahimta ko? Cewar ta fara ne daga kan Sayyidi Imamu Ali karramallahu wajha, sannan ɗansa har zuwa jikokinsa, su Imamu Baqir, su Imamu Ja'far Sadiq, su Imamu gasunan dai gasunan Zainul Abidina, gasunan duk jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalmar imamiyya din sai ta hawwal imamu wane, imamu wane. An fahimta ko? To su a gurin malaman Shi'a sai suke amfani da wannan kalmar a cewa na imamuna. Amma ko a ina mutlaƙan kace imamuna, shi ma yana nufin jagora na ko shugabana. Bambancin su kawai wajen suna ne, wazanin su ɗaya ne, suna iya zama ku ɗaya.
Wazanin su ɗaya ne ma ke.
Kamar ka cewa na sayyidina a shugabanci, wa na imamuna a shugabanci, duk ma'ana su ɗaya. Amma babu wani fifiko da wannan kalmar ta sayyidina ta ce ta fi wannan ta imamuna. Duka kawai larabci ne da ma'anar larabci. Akwai wani wanda ya taɓa ƙalubalanta ta cewar dan me zan ce masa sayyidina, dan me zan ce mai shugabana, wai haramun ne, shirka ne, wai shirka ne. Sai na ce masa idan ka ce shirka ne, da wane nassi na Alkur'ani ko da wane nassi na hadisi? Tunda shi yana ɗan ɓangaren da za a ce duk abin da aka ce sai su ce ina Ƙur'ani ina hadisi. Da aka yi wannan sai na ce, sai ce babu, wai ai kalmar tana nuna siffa Allah ce, girma kaɗai ga Allah yake. Wa yake inkarin girma ga Allah yake? Ba ran nan muka karanta ba innal izzatu lillahi jami'a ba.
To amma rashin fahimtar me fiqhun Qur'ani da hadisi suke shi sa mutum yake kuntace kansa. Ai mun karanta kuma dai a rannan din ayar da take cewa innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina. Ka gani? To idan muka dawo sai nake gaya masa kalmar ka ce wai an ce sayyidina an ce an yi shirka, kai jahili ne murakkabi. Domin kalmar sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da ita. Ya ce ana sayyidi wuli da Adama wala fakara, ni shugaban yan Adamu ne ba da alfahari ba. Idan an dawo ya ce a cikin sahabbansa ya ce wa na sayyidukum, shugaban ku ne, ku bi shi. Kaga ina laifi? Tabi'ai sun yi amfani da ita. Tabi'i tabi'i na har zuwa yau malamai suna amfani da kalmar sayyidina. Kuma ni sai ka ce mun ba zan ce sayyidina ba na yi shirka, saboda shirka ba wuya.
Ƙarancin sanin su.
Karancin sanin fiqhun Qur'ani da hadisi. Ai akwai wanda suke cewa izza kaɗai Allah, izza kaɗai ga Allah take, eh kaɗai gare shi take, amma kuma can ya faɗa ya san wa ya kuntuma ya ba manzon Allah, ya kuntuma ya ba mu'minin. An ce waliyai Shehu wani da muke faɗi a ce kamar Shehu Ibrahim yana da izza ta walittaka, kar ka ja, Allah ne ya ce ya kuntuma ya ba waliyai. Har ka koma su sha Ahmad Tijjani, su sha Abdul Qadir Jilani, haka haka sai shi Ahmad Al-Badawi, haka haka sai ka koma ga sabon manzon Allah zuwa ga manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na to salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وازواجه وذريته وآل بيته واصحابه وانصاره واشيائه ومن istighfari haidala 11. Allah ya gafarta mana zunubanmu ya sanya mu daga cikin ƴantattun bayansa a wannan wata mai albarka. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Kul huwa uku walidanmu da suka mutu Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Fatiha salatul fatihi, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم ببركة صلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائدين وعلى حوضه من الواردين شاربين وبسنته وطاعته من الآمنين ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله.